Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Biyu na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Fahad da Fa'iza har da Salim suka dawo a guje jin ƙarar marin. Mahaifiyarsu suka gani riƙe da fuska da alama ita ya mara. Yaran suka yi cirko-cirko hankali a tashe. Tun da suka taso ba su taɓa ganin iyayensu sun yi faɗa haka ba, sai dai Daddy ya yi ta wa mominsu faɗa a kan Farida, kuma sam ba ta amsawa. Yau ga shi a kan Farida an mari mahaifiyarsu. Fahad ya ce, "Daddy, yanzu a kan Yaya Farida ka mari mominmu? Ba zan taɓa manta wannan a rayuwata ba. In Yaya Farida ce, mun bar mata kai, ga ka ga ita, ba ruwanmu da ita har abada, tunda har za ka iya marin mahaifiyarmu a kanta." Yaron yana magana yana in'ina kasancewar shi mai zuciya sosai. Fa'iza ta ce, "Kin kyauta, yanzu hankalinki ya kwanta. An mari mahaifiyarki a kanki. Duniya ce ga ki ga ita tana jiran wanda bai zo ba bare ke. Ina jiye miki tsoron nadama a lokacin da ba shi da amfani." Ta fara janye mahaifiyarsa, Hajiya ta kasa daina mamaki har yanzu hannunta na fuska, ido da bakinta a buɗe. Tana mishi kallon da ba zai fasaltu ba. Har ɗaki suka kai ta, ta zauna a bakin gado suka saka ta a gaba. Jinin da ke zuba ma Salim har ya fara bushewa ya daina zuwa. Dama yankan ba da yawa ba ne. Ta daure ta ce, "Ku je ku kai shi a duba wajen." Gabaki ɗaya suka yi waje, ta fashe da kuka mai zafi tana buga katifa. Yayin da zuciyarta ke ciwo, ba abin da take yi a yanzu sai nadama. Ina ma ana yin rewinding rayuwa. Da ta gyara kuskurenta. Ta san Allah yana yin fushi da ita akan hakan, me yasa? Me yasa ta faɗa cikin ƙunji. Alhaji ya ɗago Farida daga ƙasa sai kuka take yana share mata jiki da alama ta daku yanda ya kamata, ya ce, "Princess, me yasa za ki yi wa ɗan uwanki haka? Sam ba ki kyauta ba. In ba ma raye ke ce fa mai lura da su fa. Ke ce a madadinmu, please kar ki sake aikata haka. Kin ga ran mominku ya ɓaci, ta dake ki." Ta ce, "Shi kenan, kai ma an saka ka tsane ni. Dama kai kaɗai nake da shi, ga shi nan kai ma ba ka so na yanzu." Ta fashe da sabon kuka, hankalin shi ya tashi ya ce, "No princess, ba haka ba ne ba. Ya kamata ki fahimce ni. Kawai bai kamata ki dinga yawan dukansu ba ne. Dan raini zai shiga tsakaninku. Kin ga Salim da kika ji wa ciwo yanzu? Da ya sami idon shi, za ki so a ce ƙaninki mai ido ɗaya ne? Please, ki fahimce ni. Na gane yanzu ba ka so na, ka fi son Salim a kaina. Gara in mutu kawai in huta kawai, tunda ba kwa so na." Ta shige ɗaki a guje ya rufa mata baya, kafin ya isa ta saka key ta ɗane gado tana kuka da ƙarfi kamar wacce aka yanka. Hankalin Alhaji Almustapha ya tashi ba kaɗan ba. Hankalin shi ya rabu kashi-kashi. Ga matar shi da yake mugun so ya mara, ga Salim da bai san halin da yaron ke ciki ba. A wani ɓangaren kuma ga Princess ɗin shi, ya jima yana buga ƙofa yana mata magiya, bata buɗe ba sai ƙara sautin kukanta da take yi. Ba don ya so ba haka ya shige ɗakin matar shi don ganin halin da take ciki. Yana shiga ya ji tana kuka tana cewa, "Ya Rabbi, kar ka ɗora min abin da ba zan iya ba. Ya Allah, na san ni mai laifi ce, na tuba, na bi ka. Ya Allah, ka sassauta min, ka shirya min yarinyar nan. Ka san halin da nake ciki a dalilin da ita ce kaɗai matsalata. Ka kawo mata miji ta yi aure ko hankalina zai kwanta. Na roƙe ka Allah." Jikin Alhaji ya kuma yin sanyi, a hankali ya tako har bakin gadon ya riƙo ta. Tura hannun shi ta yi ta kafa mishi don idonta da ya gama rinewa. Ga hawaye caɓa-caɓa a fuskar. Shatin hannun shi ya gani kwance a farin fatar ta, take ya ji takaici da haushin kanshi. Ga tausayin da ya mamaye zuciyar shi. Kuma kamo ta ya yi tana ƙoƙarin fusgewa ya mata riƙo mai kyau ya rungume ta da kyau yana rarrashinta. Kukan ya fara sauka a hankali har ta yi shiru tana fara sauke ajiyar zuciya. Sai da ya ga hankalinta ya dawo jikinta ya ce, "I'm so sorry my wife. Don Allah ki yafe min, ba zan sake ba." Ta kasa magana sai ajiyar zuciyar da take saukewa akai-akai har bakinta na rawa. Ya gama rarrashinta da ya ga ta sauko ya fita don zuwa wajen Farida. Fahad da Salim da Fa'iza ne suka shigo. An saka wa Salim bandage a wajen da ya ji ciwo.
Ko kallon inda yake a bakin ƙofar Farida yana bugawa ba su yi ba, suka yi hanyar ɗakin mahaifiyarsu.
Ya jikin naka? Ya tambayi Salim. Lafiya, yaron ya amsa mishi ba tare da ya kalli inda yake ba kuma fuskar nan a murtuke. Ya ilahi, Alhaji ya furta yana kama goshin shi. Har dare Farida ba ta buɗe ƙofar ba, a falo Alhaji ya kwana bayan ya yi magiyar ya gaji. Da asuba ta buɗe yana bacci jin ƙarar buɗe ƙofar ya murgino saura kaɗan ya faɗo ƙasa. Ya ce, "Princess, kin tashi?" Ganin mahaifin nata a falo ya ba ta tausayi, ta ƙaraso kusa da shi ta zauna ta ɗaura kanta a kafaɗar shi. Shafa kanta ya fara yi ya ce, "Farida, duk duniya ba abin da nake so kamar ke. Allah ya ɗora min mugun son ki tun kina jaririyarki. Kar ki kuma cewa ba na son ki don hakan yana ɓata min rai sosai. Ba wanda zai miki kwatankwacin son da nake miki." Na sani Dad, ka yi haƙuri. Na ɗaga maka hankali. Ba zan kuma haka ba. Ta kuma lafewa a jikin shi. Tun daga lokacin Fa'iza, Fahad da Salim suka share Farida da mahaifinsu. Duk inda Alhaji ya so ya janyo yaran jikin shi abin ya gagara. Da ya fara jan su da hira za su amsa mishi ɗaya ko biyu, can sai su tashi su bar wajen. Abin yana mugun damun shi. A ɗaya ɓangaren kuma Hajiya Amina ta kasa sakewa da shi tun marin da ya mata, har yanzu ba ta daina mamakin shi ba. Ko a mafarki ba ta taɓa tunanin akwai ranar da zai iya taɓa jikinta ba, sai ga shi a gaban 'ya'yanta ya wanka mata mari. Ya yi ban haƙurin har ya gaji sai ta nuna ta haƙura amma ta kasa sakewa da shi kamar yadda suke da can. Farida kawai suke zama su yi hira da shi, ita kam ko a jikinta. Dama yaran ba sa gabanta, hakan sai ya fiye mata daɗi a cewarta. Yanzu tana da time sosai da Daddy tunda ba su ma zama a inda yake. Farida ta fito daga lectures ta fara gudunta da ta saba, tana shan kwana ta gogi wata tsohuwa. Tsohuwar ta faɗa a kusa da kwalbatin da ke gefen hanya. Zama tsohuwar ta yi dirshan a ƙasa tana jiran a zo a ɗaga ta. Farida ta fito daga mota cikin fushi ta ce, "Wani irin rashin hankali ne haka? Kawai kin faɗo min hanya kalan in ƙarasa gawar da ba tawa ba. To ki sani in na kashe ki, na kashe banza wallahi. Ba wanda ya isa ya ɗauki wani mataki a kaina, don haka ki rufa wa kanki asiri. Ki mutu maza su kai ki ehe." Tsohuwar da jikinta duk ƙasa ga kujewar da ta yi sosai a gwiwar hannu da goshi. Ta ce, "Ikon Allah, abin da za ki ce kenan? Ki bige ni, ki gaya min baƙar magana, ya miki kyau. Wata rana sai an miki fiye da abin da kika min." Farida ta ɗaga hannu ta ce, "Mm mm kar ki yarda. Ku gajiyayyun nan haka halinku yake. Sai ku yi laifi. Ku gajiyayyun nan haka halinku yake. Sai ku yi laifi ku fi mutum fushi kuna fama da ciwon talaucinku. Wannan addu'ar naki ba zai kama ni ba." Wani mutum da ke kallon su tun farko ya harzuƙo ya ce, "Ke wani irin zancen banza ne haka? Ya za ki bige ta ki tsaya kina zancen banza? Ina kallon sanda kika shigo a guje kika kuskure ta. Shi ne za ki tsaya kina zancen banza?" Kallon banza ta wurga mishi ta ce, "Malam, ka kama kanka. Dan ban da lokacin ka, kai ma da alama zafin talauci ne ya ishe ka za ka zo ka ɗauki faɗan da ba naka ba. Ka ara ka yafa, na san matsalar ku." Ta buɗe mota ta fito da bundle ɗin 'yan 200 guda biyu, ta jefa wa tsohuwar ɗaya ta jefa wa mutumin a fuskar shi ɗaya. Ba ta ba su damar yin magana ba ta shiga motarta. "Kin cika mara mutunci wallahi, har kin isa ki wulaƙanta ni? Ai na san ubanki, yanzu zan je in gaya mishi. Yi sauri ka je ka same shi, ka dai ce maula za ka je kana neman hanya, ka rasa shi ne za ka yi using wannan opportunity ɗin." Ta tayar da motar ta ta gaba ko a jikinta. Tsohuwar ya tayar ya kaɗe mata jiki, kuɗin da Farida ta jefi tsohuwar da shi ya ɗauko ya miƙa mata. Ta share bakinta da goro ya gama ɓatawa ta ce, "Me zan yi da kuɗin nan yaro? Ai ko da zan mutu da fatara da babu ba zan taɓa karɓar kuɗin nan ba. Ka riƙe kawai na baka." Mutumin bai ja ba ya haɗa da nashi ya cusa a aljihu, murna ya gama kama shi. Ya ce, "In Allah ya yarda zan je har gidansu in kai ƙararta." Kayya, ko baka kai ƙarar ba ma, ai duniya ce ta ishe ta. Tsohuwa ta fara ɗingisawa ta bar wajen. Mutumin ya kama hanyar gidan su Farida cikin murna, shi kam gaba ta kai shi. Bayan ya buga gate mai gadi ya buɗe, don Allah mai gidan yana nan?
Lafiya kake neman shi? Mai gadi ya tambaya. Ito lafiya ba lafiya ba. Don Allah ka taimaka ka min sallama da shi. Mai gadi ya wuce ciki don yin salama da Alhaji. Alhaji na fitowa suka gaisa. Mutumin ya karya murya ya ce, wato Alhaji, na kawo ƙarar yarinyar wajen ka dai. Gaskiya abin da take yi ba shi da kyau. Wata tsohuwa ta buga yanzun nan kuma ta zazzage tsohuwar, sai da na kai ta chemist aka wanke mata ciwukanta. Bayan ta gama zazzaginta. Shi ne na ce tunda kowa ya san kai mutumin kirki ne mai mutunci, bari in zo in gaya maka don ka yi wa tufkar hanci kar ta dinga janyo maka zagi a gari. Shiru Alhaji ya na ɗan lokaci kafin ya ce, na gode sosai da har kai tunanin gaya min. Insha Allahu zan ɗauki mataki a kai, kai kuma da ka taimaka mata Allah ya biya ka. Haba Alhaji, ai babu komai, yi wa kai ne. Duk wanda ya san mutuncinka dole ya ji haushi in ana zagin ka. Ai Alhaji, baka ji inda ake yabanka a gari ba, kowa ya buɗi baki maganar kirki ake yi a kanka, haka sauran 'ya'yanka. Ita waccan babbar ce kaɗai ta fita zakka don ba ta da kirki. Ya isa haka, Alhaji ya ce. Farko yana jin daɗin maganar mutumin, a ƙarshe kuma ya kwafsa da ya fara kushe 'yar lelen shi. Na gode da kulawa. Ya saka hannu a aljihu ya zaro gudan 1000 sabbi ƙal guda 10 ya miƙa mishi. Jiki na rawa mutumin ya karɓa ya bar wajen cikin murna, yau farar rana ce a wajen shi. Alhaji ya shiga ciki ran shi duk babu daɗi, gashi yana tsoron yi wa Farida faɗa kan ranta ya ɓaci. Haka ya daure ya kira ta a kusa da shi ta zauna ta ce, "Daddy, gani nan." Farida ya kira sunanta in serious tone. Me yasa kika kaɗe wata tsohuwa ɗazun? Shiru dai tana tuna wace tsohuwa ta buge, can abin ya faɗo mata a rai, don har ta ma manta. Daddy, wallahi wata tsohuwar mata ce ta shigo min hanya, ban sani ba na bangaje ta. Amma ai na bata kuɗi na ce ta je ta yi treatment, ta faɗa irin ko a jikinta nan. Alhaji ya ce, Farida, please my baby, ya kamata ki koyi girmama na gaba da ke. Kin ga bakin mutane, it is very sharp, musamman wanda aka zalunta. Ba na son a yawaita zagin ki don kar bakin su ya kama min ki. Daddy, ta ba ta zo kan hanyata. Baka ganta ba wallahi, in ban da fitina. Wannan tsohuwa ai kamata ya a ce tana cikin gida. Shi ne don nema wa kai damuwa ta fita. Ta ja tsaki irin har yanzu ba ta yarda ta yi laifi ba. Whatever, ba damuwarki ba ne ba wannan. Wannan rayuwarta ce, za ta iya yin duk yadda ta so. Ni dai ba na son a dinga complain a kanki ne. Ka kwantar. Ni dai ba na so a rinƙa yawan complain ne a kanki ne. Ga ƙanwarki nan Fa'iza, ko sau ɗaya ba wanda ya taɓa kawo ƙararta. Amma daga dawowa na an kawo ƙararki ya kai sau uku kenan wallahi. Me yasa, Princess? Jin an yabi Fa'iza ta fito, ta fita ta turo baki ta ce, hakan yana nufin kenan ta fi ni. Ta taɓe baki kamar za ta yi kuka. No, ba haka nake nufi ba. Ina miki kwatance ne kawai, mu bar zancen. Mu canza da wata, Daddy. Bata amsa ba ta tashi ta ce, bari in je zan yi wanka. Ta yi gaba abinta. Kallo ya bi ta da shi yana mamakin halinta da kuma nema mata shiriya. Dattijon da Farida ta bige a Sahad, dattijon da Farida ta bige a Sahad Store ne yana zaune zagaye da 'ya'yan shi yana ba su labarin abin da Farida ta yi mishi. A tsakar gida babba, ginin da ne amma yana da girma. Matar shi da 'ya'yan shi sai ɓangaren ƙannen shi ne da iyalan shi sai kuma tsohuwar maman shi. Dukkansu sun haɗu a tsakar gida suna labari. Dattijon ya ce, jiya na haɗu da wata hatsabibiyar yarinya da ban taɓa cin karo da irinta ba ko a labari. Shiru dukkaninsu suka yi ba wanda ya ce kanzil. Dattijon ya ci gaba. Na ɗauko kaya zan saka a mota ta bangaje ni, tana riƙe da waya tana dannawa. Sam hankalinta baya wajen. Kayan suka zube, wayar hannunta ya faɗi ya tarwatse. Ya yi shiru yana girgiza kai cikin jimami. Yarinyar nan bata wuce sa'ar Dija ba, ta ɗaga hannu ta wanka min mari har sau biyu a fuska. Ya kai hannu ya taɓa fuskar, ji yake zuciyar shi tana tafarfasa kamar a yanzu aka yi hakan. Zaro ido suka yi dukkaninsu cikin mamaki, babban ɗan shi Shamsuddin da ke yana da zuciya sosai. Tuni jikin shi ya fara rawa ya ce, ‘yar gidan uban waye baba? Wallahi ba zan taɓa barinta ba sai na nuna mata. Ubana ya fi ƙarfin wulaƙanci, Allah ya sa ka san ta. Baban shi ya ce, rabu da ita Shamsu, na haɗa ta da fitowar rana da faɗuwar shi, insha Allahu sai ta yi da na sani nan gaba. Shamsuddin ya ce, baba, don Allah ka gaya min ko wace ce yarinyar nan, ba abin da zan mata.
A taɓar baban ya ƙi gaya mishi duk da ya san Farida, to waye ma bai san ta ba? In baka taɓa ganin ta ba, tabbas za ka samu labarinta. Ko don wulaƙanci da izgilancinta, ko don tsabagen kyawunta, ko don arzikin mahaifinta. A cikin uku dole a san ta don ɗaya. Tun daga lokacin Shamsuddin ya ƙullace ta a zuciyar shi, sai ya rama ko 'yar gidan uban wace. Alhaji Almustapha ya yi settling, ya dawo da duk wani business ɗin shi gida Najeriya. Duk saboda princess ɗin shi Farida. Sai da zama ya yi zama ya fara gane rashin kirkin Farida. Amma ya kasa fitowa ya mata faɗa, sai dai ya dinga yi mata a matsayin nasiha haɗe da rarrashi. Yana zaune a falo tare da sauran 'ya'yan shi Farida ta shigo a mota, jin ƙarar hon ɗin motarta. Yaran duk suka ɓata rai. Fahad ya yi tsaki ya ɗauki laptop ɗin shi ya shige ɗaki. Fa'iza ta ce, "Fitinanniya an dawo, za a takura wa mutane." A ciki take magana amma da ke hankalin shi na kanta tsaf ya ji me take cewa. Ta haɗe girar sama da ta ƙasa ta ɗauki phone ɗinta ta koma ƙaramin falo ta zauna. Salim ne kawai ya saura a falon, shi ma ya shiga taitayin shi. A nuran fuskar shi duk ya ɓace, haka kawai ya ji rashin daɗi har cikin ran shi. Sai kuma tausayin sauran yaran ya kama shi. Sam baya ba su lokacin shi, har sun saba in suna zaune duka. Sai dai kowa ya yi harkar gaban shi, ba wai su zauna su yi dogon hira ba. Za ka ga ɗaya da waya ko laptop, wani da littafin karatu. Salim kuma ko da yaushe da motar wasa ko jirgi. Hakan baya mishi daɗi sam saboda ba haka suke yi da farko ba. Tun ran da ya mari Hajiya Amina komai ya canza a gidan. Hajiya na kallon yaran da kuma reaction ɗin shi, jikin shi ya yi sanyi sosai har ya ba ta tausayi. Ganin hakan ya sa shi cin alwashin ƙara mishi magana akan tarbiyyar Farida. Hayaniyar Farida ya ji daga waje, ya leƙa ta window, Larai ce ta fito da flask ɗin abincin mai gadi da driver. Farida ta ya fito da ta ce, "Meye wannan a hannunki?" "Abincin Bello da Idi direba ne." Ta buɗe flask ɗin ta ga har da naman kaza a cikin abincin, ta buɗe ido ta ce, "Amma Larai ban san baki da hankali ba sai yau. Abincin Idi da Bello ne kika saka musu manyan nama haka? Da izinin wa kika zuba musu abinci mai yawa da kuma nama haka?" Larai da hankalinta ya gama tashi tun kiran da Faris ta yi mata, muryarta na rawa ta ce, "Hajiya ce ta ce a dinga zuba musu duk abin da aka dafa na gida. Allah ya huci zuciyarki." Ta ɗaga mata murya da ƙarfi, "Hajiyan ce ta ce mu dinga cin abinci iri ɗaya da masu aiki? Lallai ma momi, ni ban san me yake damunta ba wallahi. To daga yau ni Farida 'yar mai gidan nan, Alhaji Almustapha, na hana a bawa masu aikin gidan nan abinci da mu 'yan gida za mu ci, domin mu 'ya'yan gida da masu aikin gida ba ɗaya ba ne. Ya kamata a nuna bambanci, so daga yau ki ce wa Hajiya na hana. Kullum ki dinga yi muku girkin ku daban da masu aikin cikin gida. Saboda ba ɗaya muke da su ba." Kai Larai ta ɗaga hankalinta a tashe, Idi da Bello suna tsaye suna kallon ikon Allah. Har Farida ta kusan shiga ciki, ko me ta tuna ta dawo da baya ta ce, "Ke tsaya, na canza shawara, daga yau ban amince a dinga bawa masu aikin gidan nan abinci ba. Ba a biyan ku albashi ne?" "Ana biya," Larai ta faɗa. Har lokacin tana kallon ƙasa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.